Gajeren labarinmu na yau, zan kafto muku labari ne akan wani malamin makaranta wanda shi ya kasance yana koyar da harshen Larabci ne. Amma sai dai shi wannan malami sanin Larabcin nasa bai kai mataki na ƙwarewa ba. Shi kansa ya san da haka, amma sai da shi ɗan adam yana so ya rabe inda zai dinga samun nasawa a baka ko da bai cancanci kasancewa a wajen ba. Saboda haka wata ran musu ya barke tsakanin ɗalibansa guda biyu, wato Rangidin da kuma Cokaluna.
Kaga malam, da abin da zaka faɗa ni ban gamsu ba. Yawa, ban gamsu da magana ka ba saboda akwai rainin hankali a cikin wannan magana taka. Kaga kawai abin ya daidai wannan lokaci. Sai mu samu malam ya raba mana wannan musu.
To mu je.
Yawa, amma dan ni ba zan tsaya ina jin wannan magana taka kuma ka ce in gamsu da ita ba.
To yi kenan yare.
Waɗannan ɗalibai bai su yi wata wata ba yayin da suka fece zuwa wajen da wannan malami yake. Su ma 'yan tsurkun jin musu suka bi su a baya yu. Har da aka je inda malam yake. Aka same shi a ƙarƙashin bishiya. Rangidin ya durƙusa ya kalli malam ya ce masa.
Amma malam, dama mun zo ne ka raba mana wani musu akan harshen Larabci.
To ai wannan ai ba matsala. Kun zo daidai wajen da za a warware muku ita wannan cakwakiya. Menene ita wannan kalma? Faɗi ta mujita.
Eh to malam, dama abin da muke so musamman a nata da Larabci ita ce katifa.
Ai kuwa nan take sai cikin malam ya bada kululululululul. Kasancewar bai san me sunan katifa da Larabci ba. Ya mutsike fuska yadda ka sa an watsa wa fate-fate tsakuwa. Sannan ya kada kansa ya kalli gefe sai ya ce a cikin zuciyarsa.
Tabni jam, yau dai tusa ta kare wa godari. Waɗannan ɗalibai suna so su ƙure ni. Dole kuwa na fece daga cikin wannan cakwakiya ba gautawa. Wannan yaro da cikinsa kamar randa ya ɗauko min cakwakiya ya kawo min gabana. Ya waje ba na shege musu makabtan masarrafan tunaninsu.
Sai ya kalle su sai ya ce musu.
Shi fa ilimi ya kamata ku dinga martaba shi. Babu yadda za a yi ina zaune a ƙarƙashin bishiya ina cin gyada ku zo ku mun magana kan ilimi. Ilimi a cikin aji ake sarrafa shi. Saboda haka ku bari idan mun shiga aji sai wannan magana a kawo ta. Sai in warware muku ita, kun gane ai ko?
Eh, gaskiya ne malam.
To ai kenan.
Eh.
Ku je.
To malam.
Allah shi muku albarka.
Amin malam.
Amin malam.
Mun gode malam.
Masha Allah.
Mun gode malam.
Sai ka shigo ajin.
To yare.
Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tashi suka tafi. Shi kuma malami ya yi farin ciki a ransa domin yana tunanin cewa zuwa lokacin da aka samu wasu 'yan lokuta za a manta da wannan batu. Bayan sun tafi sai yake cewa.
Kaga yanzu na yi maganin su, zuwa an jima sun manta kai ina gama abin da za a yi, ba zan shiga ajin ba, zan bujiro da uzuri na ƙarya in fece zuwa gida. In ya so zuwa gobe kaga in na dawo kaga wannan magana an manta da ita, saboda ba zan so asiri na ya tono ba, a ce ban san sunan katifa da Larabci ba. Ai ko kaga akwai cakwakiya wallahi tallahi.
Shikenan malami dai ya bujuro da wani uzuri kan cewa an turo masa iyalinsa ba ta da lafiya. Saboda haka ba a tashi a makaranta ba ma ya tafi. Lokacin darasinsa ya yi a ajin saran gidan, amma kuma bai shiga ajin ba domin baya nan. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Kan ka ce kwabo washe gari ya yi, ɗalibai ana ta antayowa, haka zalika malamai. Wannan malami ya taho zai shiga ta ƙofar makaranta. Me zai gani? Sai ga Rangidin da Cokaluna suna tsaye a bakin ƙofa suna jiran zuwansa. Ina ganin su sai ya wayance ya ce.
Kai, wato ainihin lafiya da ganku kuna bayanan wajen, menene yake faruwa? To ai ba kuma karɓa balle a tsare ku. Maza ku an taya ku koma cikin makaranta.
Rangidin sai ya ɗago ido ya kalle shi ya ce.
A malam, san ba haka bane, dama mun tsaya a nan muna dakon ka ne ta yadda in ka zo zaka warware mana wannan cakwakiya.
Rangidin, in banda abunka waye ka taba ganin ya warware cakwakiya bakin ƙofar makaranta? Tun a jiya na gaya muku a cikin aji za a warware wannan matsala, saboda haka ku an taya maza maza ku shiga aji.
Rangidin da Cokaluna suka juya suka koma cikin makaranta. Malami a cikin zuciyarsa ya ce.
Amma wannan yaro mai tangamaiman kai da bulelen ciki ya tabbata maye wajen neman tozarta ne, yanzu bai manta da wannan batu ba. A yi darasi na da su daga shi ne za a tashi yau. Saboda haka ina kyauta zaton daga yanzu zuwa darasi na ƙarshe a yau ya ci a ce sun manta. Yanzu zan yi duk yadda ba za mu haɗu da su ba har sai zuwa lokacin darasi na.
Saboda haka haka malami ya yi ta wasan ɓuya da ɗalibansa har zuwa lokacin darasinsa. Da lokacin ya yi, malami ya zo ya shiga aji yana tunanin ɗalibai sun manta. Yana shiga kuwa bayan ɗalibai sun gaishe shi, sai Rangidin ya ɗaga hannu, malami ya bashi izinin magana sai ya ce.
Malam, yanzu tun da ka shigo aji, me zai hana a gaya mana sunan katifa da Larabcin?
Malami ya ji takaici ya lulluɓe shi kamar ya juya ya ciji mazaunansa, sai ya cije ya kalli Rangidin ya ce masa.
Kai Rangidin, wannan maudu'i ka bar shi wato ainihin sai mun kammala maudu'an da muka shigo da su cikin wannan aji. In an tashi sai in amsa wannan tambaya. Amma wannan ba shine abin da ya shigo da ni wannan aji a yau ba. Maza koma zauna.
Shikenan Rangidin ya koma ya zauna yayin da malami ya ci gaba da gabatar da darasinsa yana tunanin a lokacin da zai gama sun manta. Ya yi ta dai kawo batutuwa waɗanda za su ɗauke wa ɗalibai hankali daga kan wancan batu na fasarar katifa zuwa Larabci. Ya ɗau tsawon Lokaci yana ta bayane bayane har dai aka kaɗa ƙararrawar tashi. Nan take ya fara tara takardunsa zai fita. Sai Cukaluna ya ce,
Malam, ma'anar katifa da larabcin.
Gaban malami ya faɗi, ya rasa abin da ke masa daɗi. Nan take ji shi kawai ma kai, sai ya kalli ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce masa,
Kai wato ainihin Tanimu, je ka buɗe min taga, zafi ake yi yau ɗin nan.
Dama irin fankama fankaman tagogin nan ne na makarantun gwamnati. Sai kuwa Tanimu ya je ya buɗe, malami sai ya fara bayani.
Wato ainihin ma'anar katifa da larabci, kamar dai yadda ya zo a ingantaccen nahau da hikayoyi da nasosi da janabai daban-daban, wato ainihin sunan katifa da larabci, wato sunan katifa da larabci, ainihin ma'ana sunanta.
Ai malam, muna ta jiran ka ne.
Ai Gwara faɗa yaro.
Me sunan?
A daidai wannan lokaci malami yana kusa da taga. Sai ya ce,
Sunan katifa da larabci alkatifatu.
Kawai sai ya tsalle ya fice ta taga. Domin shi kansa yana tantamar wannan ansa da ya bayar ba lallai a gamsu da ita ba. Ɗalibai abin ya ɗaure musu kai, suka je da gudu suka leƙa taga. Sai ganin ƙiyarsa suka yi tana sama tana ƙasa, ko juyowa baya yi. Cokaluna ya ce,
Yau da yan waye gari na ga wanda ya fi gidan raina hankali. Yaro.
Kai.
To ƙarshen gajeren labarin namu kenan wanda muka samu gudunmuwarsa daga Suhaila Sadiq. Mun gode.